Yau 25 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na Sahih Bukhari, kitabu tafsir, tafsir suratu Idza Sama'un Shaqqat. Nan za mu tashi insha Allah. قال مجاهد رحمه الله تعالى، قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، سورة إذا السماء انشقت. قال مجاهد: كتابه بشماله، يأخذ كتابه من وراء ظهره. وقال مجاهد: أذنت، سمعت وأطاعت لربها، وألقت ما فيها من الموتى وتخلت عنه. الله أكبر. وسقى جمع من دابة ظن أن لن يحور، أن لن يرجع إلينا. وقال ابن عباس: يوعون يشترون. سورة إذا السماء انشقت ɗaya ce daga cikin surori, sura ce ta 84 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda malam ya kawo. Imam Mujahid yake cewa a cikinta akwai faɗin Allah ta'ala: kitabuhu bishimalihi, fa amma man utiya kitabahu bishimalihi. Kamar yadda makamancin wannan a cikin Alhaƙa ta zo, wannan fa amma man utiya kitabahu bishimalihi. A cikin ta ita wannan sura akwai azinat li rabbiha wa huqqat, ana bayani akan ba da littafi a hannun dama da ba da littafi a hannun hagu. Ita ma din akwai ta, sun yi tarayya da Alhaƙa wajen ba da littafi da dama da kuma ba da littafi da hagu. Akwai waɗanda za a ba su littafinsu a dama, su ne 'yan aljanna. Alamar mutum ɗan aljanna ne a kiyama, a fara damƙa masa littafinsa da hannun dama. Alamar mutum ɗan wuta ne, a fara damƙa masa littafinsa a hannun hagu. Allah ka ba mu littafinmu da hannun dama. Ita kiyama ita kanta Allah ya ba da labari za ta miƙa wuya ga Ubangiji ta yi mai da'a. Idan sama'un shaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat, wa adhinat li rabbiha wa huqqat, ay ata'at, ta yi da'a wa Ubangijinta. Kuma wa alqat ma fiha wa takhallat, a kiyama ne za ta zubar da abin da ke cikin cikinta. Ita ƙasa ta sheƙar ta zubar da abin da ke cikinta na matattu. Duk mataccen da yake kwance a ƙasa, duk mataccen da yake kwance a ƙasa, to ƙasa za ta bulluƙo da shi ta fitar da shi. Shine wa takhallat anhum. Sai kalmar wasiƙa tana nufin wato jumi'a, duk abin da aka haɗa a kanta za a haɗa shi, duk abin da ke kan bayan ƙasa zai tashi, na dabbobi da mutane gaba ɗaya. Kalmar zanna allan yahura, bala inna rabbahu kana bihi basira. Dan adam yana tunanin ba zai dawo wajen mu ba, yau gashi ya dawo. Wala yub'asu, cewa ba za a tashe shi ba. Alhauru ana nufin arruju'u, komowa, dawowa baya. Babun fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah ya ce akwai waɗanda zai musu hisabi, hisabi mai sauƙi. Allah ka samu a ciki.
Duk saufa in daga Allah ta zo to wajibi ce. Da haka Allah ya tabbatar zai yi wa bayinsa, wasu daga cikin bayinsa ya tabbatar zai musu hisabi mai sauƙi. Abinda ake nufi da hisabi mai sauƙi, a bujirowa da mutum aikinsa, a yi masa bayanin abubuwan da ya aikata na daidai, a maza maza a yi masa kaiya da gidan aljanna, kuma a yi masa bayanin abubuwan da ya yi na laifi, Allah ya ce ya yafe masa. To duk wanda aka ba shi littafinsa a hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi ranar tashin alƙiyama. Shi yasa aka karantar da mu cewar cikin addu'o'in da za mu rinka yi, mu rinka roƙon Allah, Allahumma hasibna hisaban yasiran, ya Allah kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi, kar ka mana hisabi, hisabi mai kunci, kar ka mana hisabi, hisabi mai damuwa. Shine hisabin tafiya wuta. To idan kun lura dai, ita ma surar tana mana bayani akan abin da zai faru ne ga bawa ranar tashi alƙiyama. Wanda ka yawan karanta waɗannan surori yakan tunatar da mutum abin da zai samu gare shi a yawmul qiyamati. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى عن عثمان بن الأسود قال سمعت بن أبي مليكة سمعت عائشة رضي الله عنها قالت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثنا مسدد عن يحيى عن أبي يونس حاتم ابن أبي صغيرة عن ابن أبي مليكة عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس أحد يحاسب إلا هلك. قالت قلت يا رسول الله جعلني الله فداك، أليس يقول الله عز وجل وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ قال ذاك الأرض يؤردون ومن نوقش الحساب هلك. عمرو بن علي الفلاس شيني مالم الإمام البخاري، يحيى ابن سعيد القطان شيكم شيني مالم منسى، عثمان ابن أبي الأسود الجمحي يشي ناجي ابن أبي مليكة شيني عبد الله ابن أبي مليكة shi kuma ya ce na ji Aisha tace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai ya kawo wani isnadin ya ce wa haddathana Sulaiman bin Harb alwashihi kenan daga Hammad ibn Zaid al-Jahdami al-Basri daga Ayyub shine Ayyub as-Sakhtiyani daga Ibn Abi Mulaika shine Abdullahi ibn Abi Mulaika an Aisha daga Nana Aisha daga manzon Allah. Wannan isnadin kenan na biyu. Sai ya kawo wani isnadin ya ce wa haddathana Musaddad. Musaddad shine Ibn Musarhad daga Yahya shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan daga Abi Yunus Hatim ibn Abi Saghira al-Bahili al-Basri daga Ibn Abi Mulaika daga Al-Qasim shine Ibn Muhammad ibn Abi Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, sai kuma daga Nana Aisha. Wannan isnadai guda uku da Imam al-Bukhari ya kawo a cikin na farkon ya sarraha cewa Ibn Abi Mulaika ya karɓi hadisi daga Aisha ba tare da wasiɗa ba. In kun lura, daga Ibn Abi Mulaika sai Aisha, daga Ibn Abi Mulaika Sai Aisha, babu wani a tsakanin Aisha da Ibn Abi Mulaika. Amma a wannan na ƙarshen za ku ga an kawo Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq, wanda sai da Ibn Abi Mulaika ya bi ta hannunsa ya karɓi wannan riwaya. Ina fata ana fahimta. To ya za a yi? Sai aka ce eh, abin da ya sa Imam Bukhari ya kawo wannan dan ya nuna mana shi Abdullahi ibn Abi Mulaika ya yi karatu wajen Aisha, ya karɓi hadisi directly daga gare ta. A wani lokacin kuma ita wannan riwayar ya karɓe ta ta hannun Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar, wanda shi ma ɗan uwa ne ga nan Aisha. Kinan yana nuna mana hadisin ya zo ta wannan hanyoyi. Kuma shi Abdullahi ibn Abi Mulaika malamansa biyu ne a wannan hadisin, ko dai directly daga wacce ta ba da abun Aisha, ko kuma daga ɗan uwanta Abdullahi ibn Abi Mulaika. Shi yasa ya kawo mana shi ta hanyoyin wato guda biyu gaba ɗaya. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari shi ma yayi bayani a ƙarƙashin wannan riwaya, yace dai an samu ihtimal a tasrih, ya sarraha shi Ibn Abi Mulaika ya sarraha cewa ya ji daga Nana Aisha kamar yadda ya zo a cikin sanadi wato na biyu kuma da aka na farko. Amma me yasa aka kawo mana sanadi na biyu? Saboda idan wata rana aka kawo hadisin daga Ibnu Abi Mulaika daga Qasim sai kuma Nana Aisha, kar wani ya ce ai an wullar da wani a wancan riwayar ba daidai take ba, an wullar da wani ba a kawo shi ba wanda Ibnu Abi Mulaika ji daga gare shi, dan ya nuna mana a'a, duk dai ya ji daga gare su gaba ɗaya. Wannan fa'ida ce ta isnadi. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha tace annabi fa ya ce laisa ahadun yuhasabu illa halaka, ba wanda Allah zai masa hisabi na diddigi dalla dalla. In dai Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka filla filla dalla dalla, to face sai ka halaka, ba za ka kai labari ba. Ba sani ko kun gane. Duk wanda za a bi mai diddigi kafa da kafa, taku da taku, komai da komai, a ce za a bi shi a bincike shi, to babu wani da za a yi masa wannan face sai ya halaka. Ta ce ya Rasulallah, ja'alani Allahu fidak, Allah ya sanya ni na zama fansarka. Wannan kalma ce ta yabo da tsaba nuna ƙauna da suke wa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, cewa fidaka abi wa ummi, fansarka babana da mamana. To ita ma Aisha tana ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce to manzon Allah ka ce duk wanda za a yi masa hisabi sai ya halaka, in dai za a yi masa hisabi dalla dalla. To ina maganan faɗin Allah, fa amma mun uce kitabu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wanda aka bashi littafin sa na dama za a yi masa hisabi hisabi mai sauƙi. Yaya haka? To wannan kaga sai yake nuna mana ashe ilimin hadisi dai yana liƙe da alƙur'ani. Ba za a fahimci ƙur'ani ba sai an karanta hadisi. Yanzu wannan ai balarabi ya ce Aisha ko kuma gashi an ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To tana neman ƙarin yaya a bayanin yaya yake, kaga sai da ta nemi taimakon hadisi. Da haka halaka ce cewa ba za a yi aiki da hadisi ba. Masu ƙaryata hadisai ko su zaɓi wasu ce mun yarda da wannan ba mu yarda da wannan ba, halakakku ne. Ba su da wani ilimi, ba su da wani tsoron Allah da suka isa su ware wani hadisi da su ce wai wannan sun yarda da shi, wannan ba su yarda da shi ba. Wanda suka yarda da shi din ma da me suka yarda da shi? Ba sai da wasu suka yarda da shi suka yarda da shi ba su ma. Da ka kula da ilimin hadisi da ilimin alƙur'ani a liƙe suke da juna, ba a rabe ba. Dole suna da alaƙa ta kusa. Ba za a gane ƙur'ani ba sai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shine annabi yake ce da ita al-ardu yu'raduna, ai abin da ake nufi za a bijiro Da bawa ne ko 'yan mutane ne za su bujiro a ranar tashin alƙiyama, a bujirowar kowa aikinsa. Fa ya'rifu ta'ata wal ma'siya. Annabi ya ce, malamai suke sharhin hadisin, abin da zai faru a kiyama, kowa zai ga iya da'ar da yayi, kuma kowa zai ga saban da yayi. Zai ga da'ar da yayi, zai ga saban da yayi. Wa ya'rifu ta'a wal ma'siya, mutum zai gane menene yayi na da'a, menene yayi na saban Allah tabaraka ta'ala. Sai a bashi lada akan da'ar da yayi, sannan kuma a yi masa uquba ko kuma a yi masa afuwa. Hisaban yasiran, in an nuna mai zunubinsa sai a ce, to kaga ka tabbatar dai ka aikata wannan ko? Zai ce eh, na yi. Sai Allah ya ce to ku goge masa, an yafe masa. To wannan shine hisaban yasira din. To ai kaga inda ba dan Allah ya yi wa mutum hisaban yasira ba, ai dole halaka. Da ba dan babu yafiya ba, waye zai kai labari? To shi yasa ake so kowa ya yawaita istighfarin. Ai mutum ya yawaita tuba, ya yawaita neman afuwa. Wannan tuban naka da afuwan naka shine zaka gan shi a ranar hisaban yasira. Sai an nuna maka aikinka da kai, sannan kuma sai a ce to gashi nan an maka afuwa. Man nuqishal hisaba uzziba. In dai an bi mutum diddigi, aka naƙasha shi sosai, aka bi diddigi, nuqisha wa man tuqsiya, aka yi iksa'in, aka bibici aikinsa dalla dalla a cikin hisabi, to sai ya halaka wallahi. Halaka din shine sai an azabtar da shi a cikin wuta. Da haka akwai wani bawa ne da zai iya kuɓuta a wajen Allah, Allah bai yafe mai ba? Babu. Da Allah ce babu wani a cikin ku da zai shiga aljanna sai dai in Allah ya lulluɓe shi da rahmatarsa, ai sai dai Allah ya masa afuwa da yafiya. Suka ce har kai ya manzo Allah? Ya ce hatta ana, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahmatarsa da falalatarsa. Ka duba tawadu'un annabi, duba kankan da kai na manzon Allah, duba yadda manzon Allah ke tsoratar da mu harka ta kiyama. In har annabi zai buɗe baki ya faɗi wannan, to ina ga sauran halitta, ina ga sauran mutane? Akwai tashin hankali. To sai Allah ya ce la tarkabunna tabaqan an tabaq. Babi ne Allah yana cewa za ku yi a kiyama, wato za ku bi mataki kan mataki, daga wannan mataki sai wannan, shine la tarkabunna tabaqan an tabaqin. Daga wannan matsayin in an gama sai a tsallaka wancan, in an gama sai a tsallaka wannan, in an gama sai a tsallaka wannan, shine la tarkabunna tabaqan an tabaqin. Kowa ya sani in ka tsallake a nan, to can kuma Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah rufa asiri, Allah rufa asiri. Wataƙila tsallake, wataƙila ba tsallake ba. قال حدثنا سعيد بن النضر قال أخبرنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر جعفر ابن إياس عن مجاهد قال قال ابن عباس لتركبن طبقا عن طبق حالا بعد حال. قال هذا نبيكم. حدثنا سعيد ابن النضر، mutumin Bagdad ne a ƙasar Iraki. أخبرنا هشيم ابن بشير kenan, هشيم ابن بشير. أخبرنا أبو بشر shine Ja'far ibn Iyas ibn Abi Wahshiyya kenan, daga Mujahid, babban malamin tafsiri, al-Mujahid al-Mufassir kenan. Qala ibn Abbas, almajirin Ibn Abbas ne dama, ya ce Ibn Abbas ya ce akan ayan nan ta la tarkabunna tabaqan an tabaq. Kaga da yake malamin tafsiri ne, kaga sai Bukhari ya kawo riwayarsa daga wani malamin tafsirin cikin sahabbai, shine Ibn Abbas. A cikin Sahih Bukhari akwai ilimi da yawa, akwai gwanancewa da ƙwarewa akan riwayar hadisi da yawa. Allah ƙara mana fahimta da ganewa. Ibn Abbas ya ce ma'anan latarkabunna tabaqan an tabaqin, Ai halan ba'da hal. Kiyama fa za ku zo ne wani hali bayan wani hali, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ta ya ce qala hadha nabiyukum, wannan fassarar haka annabinku ya faɗa, annabinku ya faɗa. Okay. Idan sama'un shaqqat ana nufin Inshiqaq, kaman inda Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqa al-qamar, yagewa da tsagewa. Da idan sama'un shaqqat da idan sama'un fatarat duk abu ɗaya ne, fashewa da tsagewa. In shaqqa yagewa, sama za ta yi yage. To yanzu tabakan tabak, kamar yanzu sama, in za ka hau sama za ka zo ta ɗaya ko tabak, sama ta biyu tabak, sama ta uku tabak, sama ta huɗu tabak. La tarkabunna tabaqan an tabaqin. Daga wannan mataki sai wannan, daga wannan mataki sai wannan. To abin da ake nufi a ya ku mutane, a ranar tashi alkiyama la tarkabunna halan ba'da halin, za ku biyo hali bayan hali, wa amran ba'da amrin, al'amari bayan wani al'amari. Ku shirya wannan. Ana nufin shada'id da halaye da yanayi da ɗan adam zai gamu da shi kafin ya tsaya gaban Allah. Yanzu ka lura, na farko akwai mutuwa, ko ita kanta mutuwar nan tashi hankali ce. Na biyu akwai kwanciyar kabari. Wani kafin ya mutu sai ya wahala, ta jinya, a ta kashe kuɗi, a ta shan magani, a ta faɗa cikin matsaloli da larurori. To a gama wannan sai a ce wani da ya mutu, Allah sa ya huta. Me yasa ake ce Allah sa ya huta? Allah ya sa iya wahalar da ya sha kenan ta wannan wahalhalun mutuwar. To bayan nan sai kuma ya hau wani layi na shiga kabari, kuma rayuwar cikin kabari ita kuma ya za a yi? Kaga shi ma wani hali ne. Allah ya san shekaru nawa zai yi. To sannan kuma sai a zo maganar hali na gaba, tashin alkiyama, bulluko da mutane daga cikin ƙasa, kowa zai miƙe taras ya tashi tsirara, kamar yadda aka kai shi tsirara ba riga ba wando. Ai shine hikimar in mutum ya mutu kake ga ba a sa masa riga ba a sa masa wando ba, saboda Allah yana so ya tashi ba riga ba wando ne. Da haka haka kowa zai miƙe. Shine Nana Aisha take cewa Annabi, yanzu wannan lamari, wannan yanayi, ta ce yanzu ya Annabi, da maza da mata. Wanda Allah ce, ya Aisha, ya Aisha, wane ne zai yi wani tunani a kiyama, wai tunanin wai mace ko namiji, waye zai wannan? Babu. Kaga kana tunanin wannan namiji ne ko wannan mace, ai ka samu dama ne. Ya ce ai bala'in tashi al'iyama ai ya fi ƙarfin ka tuno waye ma yake gefen ka, ba za ma ka tuna wanda yake gefen ka ba, tashi hankalin ya isa. To kun ga shi ma wannan wani wato mataki ne. Sai kuma tsayuwan bayan an tada kiyama, za a tashi a tsaya zaman jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A riwaya aka ce sai an yi shekara 40 a tsaye, Allah ya yi banza da mutane bai kula su ba tukunna. Shekara 40 fa. Yanzu ka shirya wa Tsayuwan shekara 40. Wannan kafin a zo hisabi ba da lissafi. Ka shirya wannan lokacin? Kuma ka tuna kai in an zo tsayawan a wani matsayi kake tsaye? Shi kuma yana da alaƙa da wace irin mutuwa kai. Yanzu mutane ba za su rinka tuna wannan abun ba. Ni dai ban sani ba, kullum ina yin bayanin wannan abun, wato ba na jin daɗi a raina wallahi. A dole nake faɗan wannan abun. Ka san dole ko? Da yadda zan iya kaucewa, to da zan kauce, to amma ba zan iya ba. So ni ma ina faɗa wallahi ba daɗin abin nake ji ba. Wani lokacin sai in kasa ba wa kaina amsa, to wai ya mutum zai yi? Ya mutum zai yi? Tashin kiyama kadai in aka barka da tunaninsa ya ishe ka jinya. Wallahi ya ishe ka tashi hankali. Ga halinmu ya ƙi gyaruwa. Ga rashin tsoron Allah sai maimaituwa yake a cikinmu. Rashin yadda da kiyama gashi nan kullum in an aikata wani abu sai ka ce wai anya mutane suna yadda akwai kiyama ko? Shekaran jiya mun je makabarta za mu binne wata dattijuwa da ta yi jinya ba ta da lafiya, ta rasu. Aka ga jama'a da yawa a makabartar an cika. Mutane suna ta kuka, suna ta kuka. Yawanci kowa sai ga yana kuka. Ashe wasu mata ne guda biyu aka binne su, 'yan gida ɗaya, mijinsu ɗaya, kuma lokaci ɗaya suka mutu. Aka kashe su a nan tudun Yola, nan kusa da mu, da gudu yanzu za ka je tudun Yola. Da rana, wasu marasa tsoron Allah da rana suka shiga gidansu suka yi musu ta'addanci haka kurin matan aure. Na mai gidan ku baya nan. Suka nema abin da za su nema, sun samu, ba su samu ba dai. Allah alam. Ita dai uwar gidan suka samu adda sai da suka daddatsa ta gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka daddatsa ta kamar yadda masu riwaya suke faɗa. Ita dai a nan aka sheme ta a falonta sai jini kawai. Ita kuma ɗayar da ta ji ana ƙoƙarin kashe ‘yar uwarta ta shiga banɗaki ta ɓuya. Suka yi suka yi ta buɗe, ta ƙi buɗe, sai suka samu ko tabarma ko wani abu dai da zai kama wuta, sai suka bunka, suka bulbula fetur a banɗakin, sai suka kunna wa tabarmar ko makamashin wuta, sai suka jefa a banɗakin. Da ita da abin da ke ciki duk ya ƙone. Ita kan yadda ka san an gasa kaza da maiƙo da mai, haka aka tarar da ita. Matar aure. Kuma fa da rana, da rana a nan garin suka kama hanya suka tafiyarsu. Mai gidan bai sani ba ma, an ce sai da ya dawo daga kasuwa. Dan uwansa ya je gidan, yana so ya shiga gidan, ya kwankwasa, ya kwankwasa, ya ga ba a buɗe ba. Sai ya buga dan uwansa waya, ya ce su wani ba sa ne? Ya ce suna nan mana, ba inda suka je ba, su gaya mun za su je ko ina ba, suna nan. Ya zo shi yana da makulli, ya buɗe ya shiga. Yana shiga abin da bala'in da ya tarar da shi kenan. Suna nan yanzu ga su nan kwanan su biyu a cikin kabari, an kashe su. To wannan in yana nuna wani abu, yana nuna cewa wannan al'ummar da kake rayuwa da ita, anya sun yadda da kiyama kuwa? Sun yadda akwai hisabi? Sun yadda Allah zai yi tambaya?
Wannan wani irin rashin imani ne. Yanzu wannan ko kafiri ne, kafiri wanda baya sallah, za ka yi masa wannan abu? Kuma ina tabbatar maka ba lallai fa wanda zai wannan abun ka ce wai wani kafiri ba ne. Ha, barawo ne kuma ma musulmi, insha Allah da za a kama za ga musulmi ne. Shi yasa an kaga mutum dan adam da kake ganin sa, idan zuciyarsa ta kekace, ba abin da bai yi ba. Duka a cikin wannan satin, a nan tsakanin Rijiyar Zakin da Tudun Yola, haka kurin wasu mata suna cikin adaidaita sahu, wasu yara suka fito kawai suka tsaida mai sahun, ta ce kawo waya. Kurin suka zare wuka, kawo waya. Da rana fa, kamar kana cikin adaidaita sahu kawai a daga maka wuka, mutane fa suna wucewa, kawo waya. Mata ne suka ɗauka suka zare suka bayar. Da ya juya, ɗaya daga cikinsu sai ta ce Allah ya isa. Ashe ya ji Allah ya isa. Kurun sai ya ɗaga wugan nan sai ya burma mata. Jini, jini, jini. Aka kai ta asibiti, kwana ɗaya biyu ta mutu. Ya tafi. Yana can watakila ya sai da wayar 35,000, ya shanye ƙwaya da kuɗin, iya can iya rayuwarsa. To yanzu waɗannan al'ummar da suke rayuwa a haka, suke kashe kansu da kansu, sai su zargi barayin daji sun shigo suna musu ta'addanci, suna satar su. Ha? Yanzu nan ake zargi a wannan satin a Shanono, Tsanyawa, Kiru, barayi sun shigo sun sassace mutane, sun kashe na kashewa, an yi ba ta kashi, ana ta gudun Kano, rashin tsaro ya shigo, waye waye da sauransu. To yanzu wannan a daga daji suke shigowa su yi wani abu. To waɗannan da muke kwana da su, muke tashi da su fa, kurin wai rayuwa, wai mu kashe mutum akan abun duniya. Waya, wannan wayar, wannan nawa ne kuɗin ta wannan abar? Waye bai da waya yanzu a cikin kowa fa yana da irin daidai ya tasa. Wallahi malam, ana cikin bala'i. Muna kira ga hukuma, musamman gwamnatin jihar Kano, ta tsaya ta sa ido sosai akan wannan abu. Ƙoƙarin da ake yi a daɗa ƙarawa, lalle a daɗa ƙarawa, bai isa ba. Kuma lalle a koya mutane wani training na musamman da za su rinka magance wannan tsiyar in aka kama masu yin wannan abun. Da kaga yanzu wanda suka yi wannan ta'addancin, wai idan aka kama su, wai sai a kai su, wai sai a kai su kotu, sai a kai su kurkuku. Ai da kar a ɓata lokaci, ana kama su a nemo makami kurin a yanka wuyansu, a kashe su. Annafsu bin nafs, haka Allah ya ce. Innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu, haka Allah ya ce, aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Amma an kama su ma sai a ce a kai kurkuku. Daga nan kai mai larurar kai ta bi, kai ta bi, a ta cin kuɗinka, an je kotu, ba kuɗin zuwa kotu, yau an je kaza, haka za a yi ta yi. Shi kenan shari'ar ba Allah ba annabi, har ka gaji ma ka ce Allah ya isa kawai. Wata ran kawai sai dai ka gan shi yana yawo ya bunka wa matarka fetur, an ƙyale shi. Abin da nake nufi, ba a ɗaukan mataki a ƙasar nan da wuri da gaggawa. Idan aka kama maɓarnaci sai a ƙyale shi. Yanzu ɓarawo za a kama ya sace maka mashin a masallaci ko a gida, Allah ya saka damƙe shi ka kama shi, sai a ce da kai da ɓarawon da mashin ɗin ku tafi police station. A je a ta wani bincike, wani cike cikin takardu na iska na shirme. Kai fa babur ɗin ba za a baka ba, Sai ka ci sa'a mai tsoron Allah, jami'in tsaro zai ce kai dai ɗauki babur ɗin ka tafi. In ma za a kai kotu, sai a ce wai sai an tura da babur ɗin aje kotun an kai shi. Me wani ɓata lokaci? Ku hukunta shi, ku tura shi kurkuku kawai, tun da kun bincika yayi. To kafin ka kwaci mashin ɗin naka kai kanka, za ka gane kuranka. Sai ka tanadi wani abu kafin babur ɗin ya fita. Zulm, zalunci, talaka dai bai da wani haƙƙi kawai. Lallai a ɗauki mataki akan wannan. Kuma mutane sai kun sa ido, ku dage da addu'a, ku kula, ku kiyaye dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku yi iya abin da ku iya yi wajen kare mutuncinku da iyalanku. Sannan dai mutum ya rinka lura, je ka dawo. Abubuwa a ƙasar nan labarin bai da daɗi. Allah ya gyara halinmu. Suratul Buruj. Qala Mujahid: al-ukhdud shaqqun fil ardi, fatanu azabu. Qala Ibn Abbas: al-wadud al-habibu al-majidu al-karimu. Ita suratu Mujahid, ay suratu al-Buruj, sura ce ta Makka, tana da ayoyi 22. A cikinta akwai kalmomi kamar haka: al-ukhdud, qutila ashabul ukhdud, annari zatil waqud. Ana nufin tono, tono mai zurfi, al-mustatil fil ard shine al-ukhdud. Na mu karanta kisar abin da ya faru insha Allah. Innal ladina fatanu al-mu'minina, wanda suka yi azaba wa mu'minai shine fatanu, azaba. Sai kalmar alwadud. Alwadud ana nufin wato masoyi, daga wuddu ne, shi yasa ya ce alhabibu, ana son sa saboda karamcinsa. Almajidu mai girma, alkarimu mai karamci. Haka Ibn Abbas ya fassara, Allah ya ji kansa da rahama. To shi ma nan malam bai kawo wani hadisi ba a ƙarƙashin surar saboda bai cika sharaɗinsa ba, amma in Allah ya sa da in sati mai zuwa ya zo, za mu karanta isar ashabul ukhdud da Allah ya ce qutila ashabul ukhdud. Su waye ashabul ukhdud? Hadisin ya zo a cikin Sahih Muslim. Shi Muslim riwaya yana da riwaya akan wannan, amma Bukhari bai da riwaya. To insha Allah, saboda kissa tana da tsawo, in mun fara lokaci bai bari ba, sai mu tashi akan wannan. Sati mai zuwa babu karatu, ina da tafiya, sai sati na sama insha Allah ta'ala. So sati na sama insha Allah sai mu dora. Wannan mutane da suka rasu, Allah ya ji kansu rahama, Allah ya gafarta musu, kuma muna taziya wa iyalansu da mutanen unguwar Tudun Yola gaba ɗaya. Muna musu taziya, muna fatan Allah ya bi musu hakkin su. Wanda suka yi wannan abu kuma Allah ya tona asirin su. Allah kada ya ba su kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk wanda yake da ɗabi'ar kashe mutane, Allah ka jefa shi cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, ka jefa shi cikin rashin hutu da rashin nutsuwa, kuma ka sa masa tsoro da firgici. Allah ya tsare mu, ya tsare mana rayuwar mu da ta iyalan mu, ya raba mu da dukkan azzalimi. Kullum ka rinka addu'a Allah ya shiga tsakaninka da azzalimi. Ka rinka yi ba, ka rinka yi, ka rinka addu'a: ya Allah, Allah ka sa mana katangar ƙarfe tsakaninmu da azzalimai. In ka ci tsakaninka da azzalimi, kowaye da zai zalunce ka, to Allah sai ya datse shi, ba zai iya zaluntar ka ba. Kai yau in ba a karɓa ba, gobe za a karɓa. Kai jibi in ba a karɓa ba, gobe jibin za a karɓa. Ka nemi tsari daga azzalumai. Allah ka raba mu da gobara, ƙonewa, wuta ta duniya, ballantana ta lahira. Asara, Allah kar ka jarrabe mu da asara, wani abu ya zo ya faɗo mana na asara ya tai mana jaje. Ya Allah ka raba mu da asara.
Yunwa, Allah ka raba mu da ita yunwa. Kar mu wayi gari yau abin da za mu ci babu ko abin da za mu sha babu. Allah kar ka jarabe mu. Talauci, matsin rayuwa, mutum ya wayi gari ba abin da zai ci ba, abin da zai sha, babu kuɗin da zai kashe. Ya Allah ka raba mu da wannan. Rashin lafiya, cututtuka, Allah kar ka jarrabe mu da cutar da tafi ƙarfin mu. Allah in ka ɗora mana ciwo, ka ba mu yanda za mu nemi magani a kanta kuma ka warkar da mu. Allah kar ka ɗora mana hauka, taɓuwar hankali da juyewar hankali. Allah kar ka ɗora mana wannan. Allah ka kare mu da karewarka. Ubangiji Allah ka ƙara mana alheri kuma ka rage mana sharri, ka ƙara mana farin ciki, ka yaye mana baƙin ciki, ka ba mu kwanciyar hankali, ka raba mu da firgici, ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu amfani mai albarka. Allah mun roƙi araha ta abinci, Allah ka amsa mana, amma Allah babu kuɗin kashewa kuma. Ka yi haƙuri da mu ya Ubangiji, ka ba mu kuɗin da za mu siya. Ga dawa ta yi arha, ga masara ta yi arha, ga shinkafa ta yi arha, amma fa babu kuɗin da za a sayi dawa da shinkafar. To shine wani malami, wani dattijo ya ji wani yana cewa Allah karya farashi. Wani dattijo ne, ba ma malami ba ne, yana cewa Allah karya farashi, Allah ya sa farashi ya karye. Ya ce a'a yaro, ka ƙara ne ka ce in Allah ya karya farashi kuma ya baka abin da za ka saya. Za ka zo kayan gashi a zube a kasuwa bircik, ba kuɗin da za ka saya. In tattasai da tumatir ya yi arha, za a baka kyauta ne? To ka zo gashi arha amma babu kuɗin saya. In shinkafa ta yi arha, duk da har yanzu ba ta yi arha da mu muke so sosai ba tukuna, da saura, sai ta daɗa karyewa da masara. Kuma Allah ya ba mu kuɗin da ya fi ƙarfin abin da za mu ci, mu saya, mu ci, mu sha, mu sakata, mu wala, mu taimaka wani. Amma in an samu arha kuma babu kuɗin kashe, kaga abu da yi bayi da saura tukun. To Allah ai mana afuwa, Allah ka yafe mana. Allah haka dai muke, in mun samu mu faɗa, in ba mu samu ba mu daɗa faɗa. Muna daɗa neman rufin asirinka, muna daɗa neman agajinka, muna daɗa neman tallafinka. Ya Allah, idan za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki ranmu muna musulmi. Allah, in za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki mu muna masu imani. Allah, kar ka kai mu kabari face ka yafe mana dukkan zunubanmu. Allah, kar ka shigar da mu ramin nan kabari sai ka yafe mana zunubanmu. Allah, kar ka haɗa mu da tashin hankalin alkiyama face ka mana arzikin gidan aljanna. Duk abin da zai bakanta mana rai a duniya, Allah ka nesanta mu da shi. Duk wani alheri kuma da zai same mu, ya Ubangiji Allah ka ba mu. Ya Allah, ka raba mu da cin haram, ka raba mu da cin haram, ka raba mu da cin haram, ka raba mu da cin haram. Allah ka azurta mu da halal, ka azurta mu da halal, ka azurta mu da halal. Ya Allah ka ba mu rayuwa akan halal. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.